Sai da magabata suka ɗabbaka hadisi. Yanzu kaga fa duk wayannan raddin da wayannan mutanen mujirman suke yi ba. Duk raddin nan da mujirman nan suke wa sunnan manzon Allah da hujumin da suke wa sunnan manzon Allah. Wannan mutumin na Santramos bai taba tsayawa ya tsaya yana taɓa musu martani ba sai da Sheikh Mallahu Triumph ya zo yana magana hadisin Ummu Haram. Wai in hadisi ya taba janibin annabi, to ga mana wani hadisi ne taba janibin annabi? Wani hadisi ne? Jawabi za a maka in ka gane ka gane, in baka gane ba baka gane. Me faru? Sai ka ji. Ya dawo? Kun gane? Ya za a hadisi ya taba janibin manzo Allah? Yanzu kai da kake sukan ma Allah Triumph ko kuma kake masa martani kan cewa a ya karanto hadisi, to kai mana jawabin hadisin, tunda hadisin ne da ko ta kai jawabi. Tunda da mu da kai din shi ma yana karantar da Bukharin a masallacin Salatu Ramos ko Bukulin ne yana yin ta a masallacin Salatu Ramos. Sannan kai me yasa baka raddin da mu muke yi? Sannan rushe sunnar da yake na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu kadai ta shafa ko ta shafi duk musulmi? Ta shafi duk musulmi. To ya aka yi mu muke iya ba da lokacin mu da su malam lauyin mu zo mu zauna, ba wai dan fa muna jin daɗin wannan martanin ba. Wala abubuwa da yawa muke ajiyewa mu zauna mu bi ta kan mutanen nan. Kuma in ba dan taimakon Allah da ya mana ta wannan hanyar ba, mutane da yawa an halaka su. Amma yanzu mun daddawo da su, mun dawo da su cikin hayyacin su. To kai baka yi ba, an zo kuma an yi jawabi ka ce ba haka ba, to kai ka zo ka yi jawabin, ba sai kai taka ba, sai ka ce ga inda kuskure yake, kai ga taka. Ya ce wai hadisi ya taba janibin annabi. To in har kana maganan taba janibin annabi ne, irin fassaran gatari da irin wayannan mutanen suke yi, to har ayoyin mun kakkawo a wannan majalisar wanda in ba dan jawabi da muka yi, ai sun taba janibin manzo Allah. Duk ba mun kawo irin su waje daga dawalan ba, ba mun kawo ba. Duk ayoyin duk mun kakkawo su a nan. Da irin su wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi illa ma yuha ilayya. Duk wayannan ayoyin mun kakkawo su kuma suna da yawa cikin Qur'ani, wanda in aka ba su a zahirin su baka ba su ma'ana mai kyau ba, wallahi sai ka taba janibin manzo Allah. Kai ba ma ayoyi ba, hatta Allah sai ka zaga in baka bi abubuwan da kyau. Misali ga ayoyi na sun zo ba da Allah yake cewa Allahu yastahzi'u bihim, Allah na izgilanci. Ba an ce kafirai mushrikai suna wa wato masu imani izgilanci ba, Suratul Baqara. To sai Allah ya ce me? Allahu yastahzi'u bihim. Allah yana musu izgilanci. Idan ka bar shi haka Allahu yastahzi'u bihim, dan Allah ya taba kimar Allah ko bai taba ba? Amma idan muka yi jawabi za mu yi tacewa ko za mu yi ba, sai mu ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana mayan musu da sakamakon wa izgilancin su. Wa makaru wa makar Allah, sun yi makirci, shi ma Allah sai musu makirci. Idan ka ce Allah ya musu makirci, ka zagi Allah ko ba ka zaga ba? Ka jingina makirci wa Ubangiji? Sai dai ka ce wa makaru wa makar Allah, sun yi wa Allah makirci sai ya mai musu dawa sakamakon makircinsu. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una me innal munafiqina yukhadi'una Allah, sai ce me wa huwa khadi'uhum. Munafikai suna yaudaran Allah, sai Allah ya yaudare su. Amma dan Allah a zahirin ba haka yake ba, a zahirin haka yake. Yo wa huwa khadi'un, shi ma yana musu wa yaudara, amma wa iyazu billah ba haka yake nufi ba, yana mayan musu da sakamakon wa yaudaran su. Innahum yakiduna kaida, sai ce me wa akidu kaida, suna min kaidi, ni ma ina musu kaidi. A jingina wa'annan ga Allah taba Allah ne. To haka fa irin wa'annan hatta hadisan da duk abin nan ka ce ya taba wa ya gaya maka? Kai ka zo amma jawabi, ka yi jawabi. Ai duk wanda ya ce wai tsayuwan wata bai ba, shi ya hawa ya gyara mana. So haka hatta ayoyin na gaya muku ba za su tsira ba idan har da irin wa'annan fassaran gatarin ake yin su. Ayoyin ma sai an zo ana zagin Allah. To saboda haka malam sai ke cewa to kaga a nan sun zo da shi, sun kiyaye wannan amana. Fa sunna laysat mahallu tawaqqufin aw ittiham, bal yajibu at-tasdiq biha. Sunna muhall, wato ba muhalli ne na wani tawaqqufi ba.
Gaskata ta ake so a yi, bal wa yajibul amalu biha, kuma dole a yi aiki da ita, kama yajibul amalu bil Qur'an, kama yadda ya wajaba a yi aiki da wa, a yi aiki da Alqur'ani. An fahimta? Yanzu haka mutumin nan yanzu lokacin da ake ta magana Abdul Jabbar nan, mutane sun yi ƙoƙari wajen rusa har shubuhan mutumin nan. Gwamnati ta shiga, aka zo aka yi zama da sauransu. Yazo ya ce wai a'a, mutumin nan ba a mai adalci ba. Shi yanzu damuwan shi ba a mai adalci ba, ba batun magana irin miyagun fassaran da yake wa maganganun manzo Allah ba. Kuma a kwanan nan ma na ga ya sake maimaita magana. Ai nan na zo muku jawabi. To shi yana kama da munafiki, munafiki ne. Wasu lokuta ina girmama sha'aninsa saboda yadda yake da adalci a cikin zancensa in zai yi, wasu lokuta yake da ƙoƙarin kamantawa fiye da sauran wa malaman ɗariƙa kenan. So amma wani lokacin in ya jibgo wani magana sai ka rasa yadda za ka yi da shi. To saboda haka sha'anin addini ba sha'ani ne na wasa ba. Ya kamata mutane su gane. Kaddara misali ko Abdul Jabbar a mashi ba daidai ba, shi ya wa sunnan annabi daidai. Ya ɗauko ta ya fassara, ka ce a'a an ce ya zagi annabi. Eh, sai aka ce a'a shi ƙoƙarin korewa yake yi. A korewa akwai martani fa, malamai sun yi jawabin abin da shi yake jawabin cewa ba haka ba ne, ba sai karɓa ba, bai karɓa ba. Kuma a ƙarshen sadda aka zo aka kama shi, aka je aka ce za a je a mai hukunci. Daga ƙarshe ba ya saki wani audio ba, har nan mun zo mun kunda audio yana cewa to da Allah jama'a gafarce shi, in ma ana tuhuman shi ya zagi annabi ne, to shi yanzu ya jajjanye magana. Allah bai faɗa ba, muna da wannan audio. Daga baya sai aka zugo shi sai koma kuma kanwa. To duk kai kana ina dai irin wayannan maganganu, saboda kai ka ba su kariya ko kuma a'a kana so ka cimma wata manufa naka ta interfaith kenan ko, wato hadakan aqidu, kowa naka ne, ka jawo kowa ya zama naka. Duk ita ce sharrin take na interfaith din. Wa ya fi masu saurare kiyayewa. Kamar misali ni da nake gaya muku na fi kuwa haddace abubuwan da kiyaye abubuwan misali. Ko da kuwa an samu wani ya fi ni sanin abin da nake karanta, to amma da duk da haka za a ga ya karu da wasu jawabai wanda watakila ko ya shagala da su ko ya rafkana, to zai karu kuma zai ji an mishi. Dan wata ayan ma in an zo ana karanta maka ita, to sai ka ji kamar baka taba karanta ta ba cikin Qur'ani. Kai tunaninka bai taba hararo ka ma'ananta ba. To shi yanzu wanda yake karantar da kai tuni ya kiyaye. Kai yanzu kuma ba wai dan baka sani ba, sai dai yanzu kila an ƙara tunasar da kai ko kuma yanzu sabon ilimi ya zo maka. To shi ya ce ai masu isarwa sun fi masu wa kiyayewan ma. Da dama akan samu hakan, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. So idan ka duba ma za ga mutum ne, misali idan muka duba a ƙasar nan an yi Sardauna, Allah ya ji kansa. Amma muna iya kiyaye, an kiyaye wasu maganganu da Sardauna ya yi wanda a yau ana cewa ya ce kaza, ya ce kaza. Ya aka kiyaye su, ya aka yi aka san Sardauna ya yi wannan magana? Wa'inda suka rayu da Sardauna su suka san yayi magana. Ko? Sai suka hakaito mana maganganun da Sardauna ya yi. Ko da ba mu yi rayuwa da Sardauna ba, amma mun ji an ce Sardauna ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Haka ne? Wannan ba fa malami ba ne, ba fa sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne. Wannan wani ordinary person ne da aka yi a Najeriya da ya rayu. To sai ka ce annabi shi kuma sallallahu alaihi wasallam ba wani abin da aka ji a gare shi da ya faru da shi sai abin da yake cikin Qur'ani. To kuma abin da yake cikin Qur'ani sai muga sun zo mujmal, mujmal ne, a dunkule ne, ba wani jawabi. Ba batun maganar cewa annabi ya je kasuwa, ya taba zuwa kasuwa, ko ya taba zuwa a'a kiwo, ko ya taba zuwa, kun gane, ko ya taba zuwa wace sana'a ma manzo Allah yake yi, ba a kiyaye wannan ba. Zai kama hankali. Yanzu misali Qur'ani ai bai gaya mana sana'ar annabi, ko ya gaya mana cewa annabi yayi sana'a kaza da kaza, amma annabi ya zauna ne bai da sana'a. Amma dole kaga akwai abin da yayi. To ya za mu gane wannan rayuwar da manzo Allah ya ko ba ta da muhimmanci? Ai na musu wani tahaddi. Tahaddin nace ko duk duniya wala ba wanda ya sai ya amsa sa, kuma zan ƙara maimaita ta. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ba da labarin, sai da annabi ya karanta cikin Qur'ani ya ba da labarin haihuwan Annabi Musa tun daga tasowansa har girmansa har gwagwarmayar da ya har nasarar da ya akan wa Fir'auna. Haka ne? Annabi Isa shi ma haka.
Tun daga tasowansa har girmansa, kai ba ma Annabi Isa ba, har mahaifiyarsa. Sai da Allah ya ba annabi labari, annabi ya kawo ta cikin Qur'ani, aka wa annabi waye yadda aka haifi mahaifiyar ma Annabi Isa. Ba ita ce ta ce inni nazartu laka ma fi batni muharraran ba fataqabbal minni? Waye ake magana? Mahaifiyar Annabi Isa. Qalat rabbi inni wada'tuha untha. Ta yi burin ta samu namiji, sai Allah ya bata wa mace. Wannan macen ta ce wa inni sammaituha Maryam, na sanya mata suna Maryam. Maryam din wace ce? Mahaifiyar Annabi Isa. Sai ba da labarin rayuwar Annabi Isa tun daga haihuwar mahaifiyarsa har zuwa haihuwan Annabi Isa da tasowansa da daga shi da Allah ya barrafa Allahu ilai. Haka Annabi Musa, haka rayuwar Annabi Yusuf. To shi annabi ina labarin tarihin haihuwarsa? Duk Qur'ani ba za ga ya kawo labari yadda aka haifi manzo Allah ba, sannan da yadda ya tashi da kuma yadda ya mutu. Mun faɗa wannan, har yadda ya mutu ba a kawo ba. Daga cikinsu sai suke cewa Allah ne wannan, tuhumar Allah kake kenan? Na ce ku nake tuhuma, ba Allah ba, ku nake tuhuma, domin ku ne kuka ce Allah ya kawo komai a Qur'ani. Tunda kuna kafa hujja ma da cewa ma farratna fil kitabi min shay wa kulli shay'in fassalnahu tafsila. Komai Allah ya ce mun mushi kaca kaca, mun fayyace shi fayyacewa. So ina labarin haihuwan manza Allah? Yaushe aka haifi manza Allah? Yaushe ya rasu? Kuma mai sanadiyar mutuwansa? Kuma yanda yaushe ya taso? Yaushe aka haife shi? Kuma suwa suka haife shi? Yaushe kuma ya rasu? Duk inda ka ji Qur'ani yana ba da rayuwar manzo Allah, a tsaki yake ba da ita. Tsakiyar rayuwar shi ya ɗauka, bai ɗauko farko ba, bai ɗauko ba. Farko ita ce farkon haihuwanka ai. To ina labarin? In an ce farkon ka, yana nufin tun daga wa haihuwanka, ƙarshen ka yana nufin mutuwarka. To annabi kuma labarin da Allah ya bayar, manzance shi ko ya bayar, gwagwarmayar da ya akan yaƙi da da'awa da ya isar da abubuwa da ya na ceci tattaunawa tsakanin shi da wa mushrikai ko da kuma shari'o'in da Allah ya mashi wa, iyakan abin da Allah ya magana kan annabi kenan. To ya aka yi Allah ya magana kan tarihin Annabi Musa da haihuwarsa da kuma har zuwa wa ƙarshen gwagwarmayarsa, haka Annabi Isa bai na Annabi Muhammad ba.
Malama, a cikin Qur'ani ce laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanah.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ga ayar.
Bayanin shi ba ya za mu yi bayan sa.
Eh, to ka gani misali. To yanzu rayuwar Annabi Musa mun sani. Kenan Annabi Musa da ba ma shi aka sauka wa Qur'ani ba, ya ma fa annabi kenan ma cikakken asali da sanin asarin ta san tarihinsa, zai ce maka wai babu buƙatar mu san wannan saƙon, kawai ake so mu sani. Kai annabin? To sai kai tunani, sai kai nazari, ka koma ka sake nazari, ka gane cewa ashe ana so ne ka gane tarihin shi manzon Allah yana nan a cikin wa inni utitul kitaba wa mithluhu din. A ina ne za a samu tarihin? Shine a hadisansa. Ba Allah baya buƙata komai sai ya rakito ya zuba cikin Qur'ani. Ko kun bayyanta? To in ba a nan ba, in ka ce a'a ba mu yadda ba, to kawo. In ka ce a'a ai ba a buƙatar sanin tarihin manzala, kai ka isa ka ce ba a buƙatar sanin tarihin manzala? Kai aka san tarihinka da tarihin ubanka da uban ubanka, kai na manzala ne ba za a sani ba? Ai ba zai yiwu ba. Yanzu kowannen san ka same ka ce mishi to wajen wa kai karatu? Zai ce maka na yi karatu wajen wane, kuma shine wane wane dan wane. Haka ne ko ba ka? Yanzu da za a zo, ba BBC Hausa tana kusan malaman ku ba? Tana yi ko ba ta yi? Tana yi. Sai a zo a zaunar da kai, shi ma wata rana za a iya gayyatar shi a cikin musan malaman ku tunda abin siyasa ce. To yanzu ya jawabin yaushe aka haife shi, a ina ya karatu, sannan ya yayi taso, zai yi jawabi kuma ba. Kuma ɗaliban shi suna buƙatar sanin wannan. Dan da na tabbata a ce shi ba a san asalinsa ba, bai kai a saurare shi ba. A ce shi ɗan shege ne, ko ba a san uban da ya haife shi ko a san uwar da ta haife shi ba, bai kai ɗaliban saurare shi ba. Bare shi manzon Allah wanda aka sauko wa Qur'ana. In ka ce mana tarihin Annabi Isa ya fi ta annabi muhimmanci ne yasa aka kawo, to sai magana kawai daga nan ko kuwa? Kana so ka ce mana tarihin Annabi Isa ya fi ta Annabi Muhammad?
Haihuwan Annabi Isa, tarihin haihuwan Annabi Musa ya fita Annabi Muhammad? To kana fara wannan kafin ka kare sai mu ce kai arne ne, shikenan kawai. Kafin ka kare kawai sai mu ce kai arne ne. To ka ba wani bata lokaci, irin wayannan ba a bata lokaci a tsaya ana wannan, kawai hukunci ake musu kawai a wuce. To saboda haka wannan yana daga ciki. Sai ya ce wa qala alayhi salatu wassalam, annabi ya ce lamma khataba fi Arafa, yayin da annabi yayi huduba a Arafa, sai annabi ya ce liyuballigh ash-shahid minkum al-ghaib. Wannan maganar tawa da na yi, annabi ya ce ku isar ma wanda bai ji ba. Kaga annabi ya ba da umarni ya ka ballighu anni walau aya. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ku yada addini. Sai ce ku isar ma wanda bai ji ba. Yanzu duk abin da annabi ya faɗa na alkur'ani duka kowa ne yake wajen ya faɗa? Da Allah duk yawan sahabbai ne kowa yake wajen annabi duk ya faɗi wa'annan, hatta wahayin Qur'ani kowa ne ke wajen, wasu ne suka isar ma wasu. To kai baka yarda kuma a isar maka ba. Kun fahimta? To sai ce fallazi sami'a yuballigh amrir rasul, wanda ya ji ai zai isar da shi zuwa gawa, zai bal isar daga annabi. Hazi amanatun qama biha ruwatul hadis. Wannan fa ita ce amanan da malaman hadisi suka tsayawa kanta, shine sai suka ruwaito. Kun gane? Wa rijalul hadis, da kuma rijal mazajen hadisi. Jahilcin sai ce ai kafin Bukhari an yi sallah, kafin Bukhari an yi azumi. Gaskiya ne, kafin a rubuta Bukhari an yi sallah, kafin a rubuta Bukhari an yi azumi. To yaya suka yi? Sai kai mana jawabi shikenan. Tunda yanzu ka ce kan mu na Bukhari, yaya suka yi? An yi sallah, to ya suka yi? A'a, gadowa aka yi, wane ya ga to ya kai kasan wane ya ga wane. Haka za ka zo kai mana kazan kurege ba dalili ba isnadi ba komai. Kafin Bukhari ya rubuta Bukhari, ina hadisan suke? Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul, yana kwakwalansu ne. Dama akwai huffaz, hafizai. Duk wannan abin da kake gani na takarda a rubuta evidence ne kawai, ba wani abu ne, evidence ne. Yanzu misali ba muna da mahaddata ba, ka haddace Qur'ani, kana buƙatar Qur'ani wannan? Aka buƙata. Wannan kawai ana yin shi ne saboda na baya. To shi fa Bukhari ya rubuta Bukhari ne ba dan kuma ba, inda ya gana ba zai rubuta ba, sai ya zama na kowa zai tawa, zai ta hadda ne kawai. In ka zo kawai na zauna nan kawai sai ta haddasa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina ce littafin ne matsalar ko kuwa? Ita ce dai Bukhari ne matsalar ka. To yanzu a cire Bukhari ba ta. Kafin Bukhari an yi sallah, kafin Bukhari an yi azumi. Da me aka yi? Da hadisan ne aka yi. Ina hadisan suke? Suna kwakwalan mazaje a lokacin, kamar yadda Qur'ani ma yana kwakwalan mazaje. Dan Qur'anin ai daga kwakwalan ne aka yi ta rubutawa. Kun bayyana? To shikenan, a cire Bukhari, a cire Muslim, ba Bukhari ba Muslim, amma akwai hadisai. Ina suke? Suna cikin wa? Kwakwalan mahaddata. Wani littafi yanzu misali, wanda littafin daga Allah yake? Ba daga Allah yake ba. Amma shi wanda ya rubuta littafin ya rubuta shi maganganun Allah. Wannan littafin an zo an yi Qur'ani kishiya, a zo wani littafi mai suna Sharh Sunna, an mu Qur'ani kai ya ishe mu. To mun cire Sharh Sunnan, to zan yi jawabi da ka gashi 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 gashi, shikenan Sharh Sunna ne damuwanka, to yanzu ba ta. Amma zan iya jawabin cewa annabi ya ce, manza Allah ya ce, manza Allah ya ce. Kaga jahilci wannan, ka san gwari gwari ya kamata a ringa musu. Yanzu ba za ga misali malaman sun suna zauna suna tafsiri, za ga hadda misalai suke kawo ko? Wannan duk jawaban da martanin da malaman nasu yake wa duk malaman sunna da naƙadi da yake ɗauko ya ce kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. To nan gaba za a iya samu a kaddara babu social media, ba bidiyo, kun gane? Ba bidiyo, ba audio, ba social media, kuma duk wani abin da za a iya recording a aje babu. Ta wani hanya za a iya recording maganganunsa? A akwai mana. Ta wani hanya za a iya aje abin da ya fara? Ta me? Ba ta rubutu, ta rubutu. Eh mana. Da haka wani zai iya zuwa yanzu ya zauna a gefen sha yana cewa to kaga nan fa aka ce wani malami ya ce ya rubuta, nan fa aka ce wani malami ya ce kaza. Maganar nan nashi ta zama mai littafi. Ta zama littafi. Sannan zai zo ya ce maka za a mai tambaya ya ba da ansa. Akramaka Allahu, yaya za a yi mai sallah? An taba mai tambaya wasu garin wata 6 azumi, Wata shida dare, wata shida rana. Tambaya aka masa. Wannan tambaya ko ba ta cikin Qur'ani. Na gefensa a kaddara ba recording, na gefensa yana rubutu. To wani yayi tambaya kuma ya tambayi malamin mu sunan shi wani, ya rubuta. Ya ce masa mu ne a ƙasa kaza wata shida dare wata shida rana. Akana makallahu yaya za mu dinga yin sallah? Tunda idan an shiga rana sai an yi wata shida sannan dare zai zo. Ya za mu yi magariba? A za a dai sananniya ce an sayar da ake yin ta. To magariba da isha da asuba ya za mu yi ta? Kun bayyana? To za a rubuta wannan tambaya, sannan sai a jira amsa da malamin zai sai a rubuta har a buga littafi mai suna Sahihu Imamu Masussuka. Sahihu Imamu Masussuka, sai ingantaccen littafi na Imam Masussuka. Kun gane karatun? Wa'annan maganganun nasa duka za a iya mai da suwa littafi. Hasali galibi littafan da kaga an rubuta a yau daga Saudiya ko a kaset ne aka yi shi aka mai da shi littafi. To yanzu za a iya tattaske wannan jawaban naka. Kai ka ce a annabi bai ce komai, kuma kai yanzu kana ta kawo yanzu tambayar nan da aka masa sai ce to kaddarawa za su ringa yi. Sai kawo ayar da ba ta ma da alaka da wannan. Allahu akbar. Sai ce kaddara. To yanzu kaga wannan amsar da ya bayar ba Allah ne ya ce mishi ya bayar ba. Kawai shi tunani yayi ya ga ya dace ta zama haka. Walau ko daidai ne ko ba daidai ba ne ya dai ba da ita. To yanzu sai aka rubuta sai a ce wannan maganan sharhin waye? Malam wane kaza Musailamatul Kazzab da muke da shi. Na Musailamatul Kazzab ne ya faɗa sai aka rubuta littafi. Wannan littafin samamman littafi ne da take jawabin wa. Yanzu misali tafsirin Qur'ani da ake yi ba ana recording ba? Qur'anin ne zalla? Ina ce akwai karatun Qur'anin zalla, sannan akwai kuma tafsirin Qur'ani. Shi tafsirin me? Ba sharhi ba? To shikenan kaga wani abu ne da yake wajen wa karatun Qur'ani ake jawabanta. To jawabin nan zai fi Qur'ani yawa ko ba zai fi Qur'ani yawa ba? Zai fi Qur'ani yawa. Wannan fa gwari-gwari nake saboda akwai masu kuntataccen tunani. To duk maganganun sa nan gaba za a iya littafi a kansu. To shi yasa malamai in suka gawurta ko in za su yi wa juna martani sai su yi littafi kawai, sai ya rubuta a littafi. Yanzu misali Abdul Jabbar ba ya yi littafi ba Muqaddimatul Azifa, yayi rugurgu da sunnan manzo Allah. Sai Malam Kabir Bashir na Kano sai yi littafi, na manta sunan littafin nashi, shi ma sai masa martani ta hanyar wa shi ma rubutu. Zaka da rubutu ake yi ba da wannan. To kuma kowane malami sai kaga an hakaito sharhinsa da jawabansa, yana jawabin addini. To sai ka yarda da ta kowa, ta annabi ne ka ce a'a. Kana iya cewa larabawa sun ce kaza, a wajen larabawa kaza ne. To wannan duka yana daga cikin abin da muke so ku gane. Saboda haka wannan jawabin da malai yake yana yi shi ne saboda me? Duk dama mujriman nan an san za su bayyana. Sai malai ya ce jazahumullahu khaira, wa'annan malaman hadisi Allah ku ya saka musu da alheri. Wasanu sunna annabawiyya, ai an kange sunnan annabi ne. Misali mu yanzu a da ba mu ba ne masu karantarwa, da Allah ya tashi taimakon mu to sai ya sa mu muka je muke karatu gaban malaman mu, sai muka zo kuma muna karantarwa, haka kuma muna da ɗalibai. Shi dan ya nuna maka addini yana kare ta ne ta irin wannan hanya. Kun gane? Yanzu misali in na ce maka ka nuna min Kirista ɗaya mahaddacin Bible, za ka nuna min? Ni dai ban taba gani ba, wallahi ban taba gani ba. A ce dai komai girman zaman shi ya pastor ko reverend ne har ya kai matsayin prophet ko? Amma duk abin da zai faɗa a Bible sai yawa sai ya duba. Mu kuma duk ayan da za mu kawo cikin Qur'ani sai da ka muke kawo shi. To dan ya nuna maka su littafin su ba a kiyaye shi ba. Mu kuma namu ga yadda aka wa